Sai sallah raka'a 12 da rana ko da hantsi. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن مسلم عن محمد، أخرجه مسلم عن محمد بن مثنى عن محمد بن أبي عدي عن سعيد عن قتادة، وأخرجه عن قتيبة. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين محمد بن محمد بن القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق قال
حدثنا عباس بن محمد والصاغاني قال حدثنا الأسود بن عامر قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا نام من الليل، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yayi bacci da daddare, aw marida, ko jikinsa yayi nauyi saboda janti, saboda rashin lafiya, salla bin nahari 12 raka'a, sai salla da rana raka'a 12. Qalat: wa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, qama laylatan hatta yusbih, ya tsaya tun daga farkon dare har zuwa asuba yana sallah, yana kwanta ya bacci ya tashi sallah. Wala sama shahran mutatabi'an, kuma ba mu taba gani annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi a wata guda a jere illa Ramadan, in ba azumin watan Ramadan ba. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن خشرم عن عيسى بن يونس عن شعبة. Yanayin mutum ya yi wani dalili ya sa bai yi abin da ya kama yake yi ba, yana iya ya rama shi da safe, ba dole ba ne, amma wato in ya rama zai sami irin ladan da zai samu da ya yi shi da daddare. Musanyinsa da daddare yana da wahala. Inna nashi'atal layl hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila. To yinsa a wancan lokacin yafi wahala, yanzu in yayi shi da sauƙi, amma kuma ladan da za a bashi a wancan lokaci mai wahala din, irin ladan za a bashi a lokacin da yake da sauƙi. Babu qiyami shahri Ramadan wa fadlihi, babin da yake magana akan tsayuwar Ramadan da kuma falalan yin haka ne. Idan an ce qiyamu Ramadan, duk sallan da aka yi ta bayan sallar isha ta nafila qiyam Ramadan ce. Kenan wanda ake a ce tarawih ta shiga, wacce ake a ce tahajjud a masallaci ta shiga, sallolin da kake yi ma na dare a gida a ɗakinka duk sun shiga. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من زاء الله صلى الله عليه وسلم يجي: من قام رمضان، وند يتسيا أدر رمضان، duk waccan irin tsayewa, ya tsaya kai tarawih, ka tsaya kai tahajjudi, ka tsaya kai sallanka a gida, ka tsaya kai sallanka da iyalin, duk wanda suka yi sallah bayan sallar isha ɗin nan na a Ramadan na nafila sun shiga cikin qiyamu Ramadan. To wanda yayi wannan qiyamu Ramadan din imanan, yana mai imani da Allah madaukakin sarki, wahtisaban, da kuma kwaɗayin samun ladan Ubangiji madaukakin sarki. Wanda yake nuna kuskuren wasu su ce suna bautawa Allah madaukakin sarki su ba dan ladan da yake bayarwa. A ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce maka kai qiyamul layli imanan wahtisaban, kana kwaɗayin ladan da wato ainihin Allah ta'ala zai baka. Me yasa ake ta faɗan ladan cewa an kai kaza akwai lada kaza, an kai kaza akwai lada kaza? Ba dan wannan ya sa ka kwaɗayin ka je kai aikin ba. Shi sa Allah ta'ala kuma ya ce gashi waɗanda an ba su aljanna jaza'an bima kanu ya'malu, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda kai bawa musulmi yayi ibada dan kwaɗayin samun ladan Ubangiji madaukakin sarki. Wannan falala ce ta Allah da ya bawa muminai wannan dama. Haka ne, shi da ya halicce su yake kula da su, komai nasu na rayuwarsu a hannunsa. In ya ga dama ya ce ai ku bayina ne, don abin da na sa ku yi ba wani sakamako, waye zai yi kanka? Amma cikin rahamansa ya ce ku yi, kuma ya gode wa ma Wanda yayi kuma ya bashi lada. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Ubangiji ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zurbansa. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ce an Abi Salama bin Abdurrahman, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yuraghibu fi qiyam Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwadaitarwa wurin yin tsayuwar Ramadan. Kaga larabci ke. Yuraghibu fi, yana kwadaitarwa akan ayi qiyam Ramadan. Da an aka ce yuraghibu an, yana kwadaitarwa kar ayi. Man raghiba an sunnati falaysa minni, man raghiba fi sunnati fa huwa minni. In yayi ta'addi bi an korewa, in yayi ta'addi da fi, wannan kuma yana nuna kwadaitarwa. Kana yuraghibu fi qiyam Ramadan, ya kasance yana kwadaitarwa akan ayi qiyam Ramadan, min gairi an ya'mura bi azima, amma ba tare da yayi umarni da tsanantawa cewa dole dole kowa sai yayi ba. Fa yaqulu, annabi sallallahu alaihi yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya bar duniya, wal amru ala dhalika, haka al'amarin yake. Mutane suna yin qiyamul layl, sun san an kwadaitar da su, sun san muhimmancin ta, kuma kowa ina yi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar mutane suna kan wani. Wa kana al'amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr, haka nan har lokacin Abubakar Siddiq haka al'amarin yake. Wa sadran min khilafati Umar bin Khattab, da kuma wani yanki na farko na khilafan Umar bin Khattab, cewa yanda mutane suke ɗin nan sun san qiyamul layl kuma suna yin qiyamul Ramadan kuma suna yin ta da Ramadan din, haka al'amarin yake har a farkon khilafan Umar, har lokacin da ya zo ya ga yanda ake sallar kamar yadda za a yi bayani a gaba. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة. وترانا من زال صلى الله عليه وسلم رمضان سيفتو يسلى a masallaci, wannan sallan qiyamul layl ke ta Ramadan. Fa salla bi salatihi nasun, wasu da suna masallacin dama ya dace sun ga manzo Allah sallallahu alaihi ya fito yana sallan nafila, sai kawai suka je suka bi shi. Zamalmin suke cewa wato liman ba sai yayi niyyar limanci ba, kuma baka da dama don wani ya zo yana limanci yana bin ka limanci ka togace shi a cikin sallan. Da wannan ba su tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara sallah da niyyar cewa zai jagorance su ba, su ne su ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, kwaɗayin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka je suka bi shi. Thumma salla min alqabila, washe gari ma sai fito annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin sallah, fa kathura an-nas. To jiya kuma labari ya yaɗu cewa jiya fa muna zaune sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci da daddare ya kama sallah, sai muka bi shi da mu aka idar da sallah. Ce kai amma kun more, to mu ma yau za mu zo. To saboda haka sai mutane suka taru, fa kathuran nasu, sai mutane suka taru, a kuma ya fito din aka yi sallah, su ma suka ji daɗi. To kaga labari zai ƙara me, zai ƙara yaɗuwa. Thumma ijtama'u min al-lailati ath-thalitha aw ar-rabi'a, shakkar rawi. Sai suka sake taruwa kuma mutane tuli ƙari suka taru a dare na uku ko dare na huɗu. Falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Falamma asbaha, da gari ya waye ko da asuba da ya fito, qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ra'aytu alladhi sana'tum, na ga abin da ya faru, na ga yadda aka zo aka cika masallaci. Falam yamna'ni min al-khuruj ilaykum, ba komai ne ya hana ni fitowa gare ku zo mi sallah ba, illa anni khashitu an yufrada alaikum. Sallallahu alaihi wasallam. Wa kana bil mu'minina rahima. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jin kai da tausayin wato ainihin mabiyansa.
Illa anni khashitu an yufrada alaikum, na ji tsoron kada a farlanta muku ne. Qalat, Nana Aisha tace, wa zalika fi Ramadan, abin nan da ya faru fa a cikin Ramadan. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Abdullah ibn Yusuf wa akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya, kilahuma an Malik. Fa in qila kayfa yufradu alaihim wa qad akmala Allahu al-fara'id. Idan wani ya ce, to ya za a yi a farlanta musu wata sallah ƙari bayan sallar da aka farlanta musu din ma sai da aka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka tafi da shi? Kowace ibada da za a yi, turo masa ake mala'ika Jibril, ko ya saukan masa da aya, ko ya gaya masa, ko Allah ta'ala ya sanar da shi cewa an farlanta muku kaza, an wajabta muku kaza. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina wa adhin fin nasi bil Hajj yatuka rijalan. Do a saukan masa da ayoyi, amma sallah saboda muhimmancinta sai da aka ce a yanzu wannan ya zo saboda muhimmancinta. Ta ce to an bayan an farlanta an gama, ga yadda kuma abu ya faru wajen farlanta sallah, to ya za a yi kuma a ce Annabi sallallahu alaihi yana gudun kar a farlanta wata sallan kuma? Wa raddul 50 ila khams, aka dawo da salloli guda 50 suka dawo biyar. Qila, sai a ce, malaci sai a ce kanat salatul layli wajiba ala annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sallar dare, yin sallah da daddare, sallar dare wajiba ce akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan la. Wa af'aluhu ash-shar'iyya kana al-iqtida'u bihi fiha wajiban, aikansa kuma na shari'a yin koyi da shi wajibi ne. Fa kana la ya'manu in huwa wazaba ala salati bihim, manzo Allah sallallahu alaihi yana ganin cewa in ya ci gaba da wannan sallan yana gudun cewa an yalzamahum liiktida'u bihi fi, kar a lazimta musu cewa su ma sai su koyi da shi dole. Fa ziyadatu min jihati wujub al-iqtida'i bihi, ƙarin da yake gudu din shine kar ba a ƙara musu sallah ba, amma a wajabta musu koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La min jihati insha'i fardin mustanif, ba ana nufin a ƙara wani farilla ƙari akan farillai guda biyar ɗin nan. Wannan shi abin da Imam al-Baghawi ya faɗa kenan, kuma da wasu malaman. Amma Imam al-Zarqani sai ce a shi abin da yake gani ba wannan ba ne ba, ai wannan sallah din ana iya farlanta ta domin ta sha bamban da salawatul khams. Salawatul khams ana yin su kullun ne, su kuma ita kuma wannan za a yi ta ne a wata ɗaya a shekara. Saboda haka akwai yiwuwar za a iya farlanta ta, farlanta kuma ya sha bamban da salloli bari farillai guda biyar, don waɗancan su kullum ake yin su, wannan kuma za ta zama za a yi ta ne a wata ɗaya a shekara. Yace wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gudun kar hakan ya zama ya yi wa kuma mutane nauyi. Ala anna al-insana qad yukallifu nafsahu, tare da cewa mutum yana iya ɗora wa kansa ma lam yujibu shar, abin da shari'a bata lazimta masa. Thumma talhaquhu al-la'ima bi tarkihi, sannan da zai bar shi kuma ana iya zargin sa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullah bin Amr bin al-As, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka, kar ka zama kamar wani da yana tsayawar dare kuma ya zo ya daina. Kama law nazara salatan talzimu, kamar yanda inda mutum zai bakancan yin wata sallah, wannan ya lazimce shi. Wa kama akhbara Allah subhanahu wa ta'ala an fariqin minan nasara, kamar yadda kuma Allah ta'ala ya ba da labarin wasu mutane nasara, annahum ibtada'u rahbaniyya, ibtada'u ba sun kirkiri wani tsantseni kari a cikin ibadan da aka dora musu, su suka kirkiro suka dora kansu. Lam yaktubha alaihim, ba rubuta musu ita akai ba. Thumma qassaru fiha, da tafiya ta tafiya kuma sai suka gaza, ba za su iya yi ba. Falahiqatumul la'im, sai aka zarge su akan wannan barin da suka yi. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, fama ra'auha haqqa ri'ayati, ba su ba ta haƙƙin, ba su kula da ita haƙƙin, sun ba ta haƙƙin kulawar da ta cancance shi ba. Fa ashfaqa annabi sallallahu alaihi wasallam zalika, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ji tsoro kenan. Fataraka al'amal, shi sa sai ya bari, ya bin mutane su je su ta yi, wanda ya sami dama yayi, wanda bai sami dama ba, ba za a zarge shi da cewa me yasa bai ba. أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: خرجت مع عمر بن الخطاب ليلة في رمضان. Wata rana mun fito tare da Umar bin Khattab da daddare. Haka da ba an sani a cikin dabi'an Umar bin Khattab, shi a matsayinsa na jagora ba kwanciya yake yana ta bacci ba, yana bibiyan yadda halin da al'ummarsa suke ciki. To wata rana irin wannan fita din mun fita tare da shi fi Ramadan, a watan Ramadan, ila almasjid, sai muka gangara ta masallaci. Fa idan nasu awza'un mutafarriquna, sai muka ga mutane tsibi tsibi a rarrabe. Yusalli ar-rajulu li nafsihi, wani shi kadai yana yin sallansa. Wa yusalli ar-rajul fa yusalli bi salatihi ar-rahat, wani kuma yana zai fara sallansa, sai kuma wasu su zo su bi shi su zame masa mamu. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, inni arani law jama'tu ha'ula'i ala qari'in wahid. Me kuke gani? Ya shawarci waɗanda suke tare da su, da za a ce waɗannan duk su taru mana su zama da limami guda ɗaya, kana amfal, ni ina ganin zai fi kyau, maimakon waɗancan suna can suna karatu suna sallah, waɗancan suna gefe suna yi, waɗannan suna nasu. Me zai hana da za mu haɗa su gaba ɗaya su zama limamin su ɗaya? Thumma azama, saboda haka Umar sai niyya yayi azama, fa jama'ahum ala Ubay bin Ka'ab, saboda shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, aqra'uhum Ubay bin Ka'ab, ko wanda ya fi su iya karatu Alqur'ani, gwanin su shine Ubay bin Ka'ab. Sai tara su ya ce Ubay bin Ka'ab ya jagorance su. Fa qala, sai ya ce, thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, wata rana mun sake fitowa, wannasu yusalluna, mun sake biyowa ta wajen masallaci, sai muka tarar mutane suna sallah, yusalluna bi salati qari'ihim, suna sallah bayan Ubay bin Ka'ab. Fa qala Umar, Umar ya kalli abin ya ga abu yayi kyau sosai ƙwarai, ya zo ya tarar da mutane tsibi tsibi, kowa ya kama yana sallansa, wannan yana sallansa, wannan yana, waɗannan suna yi, waɗannan sun yi gungu suna yi, waɗannan. Yanzu kuma ya zo ya tarar masallaci gaba ɗaya a haɗe ana sallah ƙarƙashin jagorancin liman ɗaya. Sai Umar bin Khattab ya ce, ni'ma, in dai ta ci sunanta bid'a to ba hasan, ba hasan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'a. Inda maganan take shine me zai zama bid'a ta shari'a. In dai ta zama bid'a ta shari'a, ta cika waɗannan sharuɗan da malamai suke bayarwa akan cewa wannan bid'a ce shar'iyya, a shari'ance wannan abin sunansa bid'a, to bayan da za ta zama mai kyau, bayan da za ta zama mai kyau. To inda maganar take shine ita bid'an da ake faɗa yaren me? Yaren larabci ne. To shi kuma duk lokacin da aka yi amfani da kalmar larabci a wajen shari'a ko abin da ya shafi magana, to ana kallon ma'anar wanne ne aka yi amfani da shi, ma'ananta ta tsuran larabci ko kuwa ma'ananta ta shari'a. Domin kowace kalma da kake da ita a cikin shari'a tana da ma'ana biyu ne. Tana da ma'anarta na asalin larabci, domin ta iya yiwa ma mutane suna amfani da ta tun kan zuwan musulunci. Kamar sallah, kalmar sala tana nan kafin zuwan sallah, kafin a saukar da sallah, kafin a umarni da sallah, tana nan. Shi sa za ka gani a Qur'ani ma an yi maganar sallah, wa ma kana salatu inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Allah ce ibadan da suke ko addu'an da suke a daki, tafi suke suna fito. Daga wannan sallah ake nufi shar'iyya? Ba sallah shar'iyya ake nufi. Allah ta ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim. Yana nufin kai musu sallah? Lugha ne. Wad'u lahum, kai musu addu'a. To kaga wannan as-salatu lughatan addu'a. In an ce kuma a shari'a ba, sai a ce a'malun makhsusa mabdu'atun bit-takbir makhtumatun bit-taslim. Wannan as-salatu fi shar'i kenan. Saboda haka duk in an zo a ce as-siyam, sawm, A luga kamewa ne kawai, ko kai shiru kawai haka nan. Kana cin wani abu fa, amma kai shiru sai ka ce kana me? Azumi. A kana wani irin azumi ne? Kana cin abinci kuma ka ce kana azumi? Eh, ai azumin lugatan nake nufi. Shi sa Maryam ta ce inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kai kana azumi na shari'a, kana magana, kana surutu, kana karatu, kana ko to zuba da haka kaga wancan lughatan, wannan kuma shar'an. To kenan ita ma bid'a din in aka zo sai a ce akwai bid'a da lugan larabci aka yi amfani da ita, akwai bid'an da take ta shari'a. Duk wani abu wanda yake larabawa suka ce bid'a, wannan ko wani abu da aka kirkiro shi a ce wannan bid'a ne ga wane ya kirkiro wannan abu, ko kuma wani abu da ya mutu an manta da shi ba a yin sa, sai ka zo ka raya shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasan, wanda ya raya. Saboda kai a matsayinka waye yake da wani certificate ko wani aka bashi wata dama ne shi ma ya zama sunna, yana da sunnan da zai raya, da zai kafa ta? Ba wanda yake da wannan dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai waɗanda ya bawa daman ce alaikum bi sunnati, to kaji su wannan an ba su dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama. Kaifa da ni da shi da wani da wani suna da wannan dama? Ba su da wannan dama. Saboda haka kuma maganan man sanna din har da kai ake da ni da sauran mutane. To me kike nufi a nan kenan? Tana nufin wata sunna da babu ita a cikin mutane sai ka zo ka kawo ta, wata sunna da da akwai ta mutane sun daina yin ta, ka zo ka raya ta. Zai zama wannan ka shiga cikin wannan abin nan. Saboda haka Umar bin Khattab a nan maganar bid'a da yayi, yana maganar bid'a na wani abu da da mutane ba sa yin sa, amma yana da tushe, yana da asali a cikin shari'ar musulunci. Duk abin da bai da tushe, bai da asali, wai aka shigar da shi cikin ibadat, cikin addini, wannan shine abin da ake ce masa bid'a. Amma abin da yake da tushe da asali, wannan in an kira shi bid'a ma ana nufin bid'a lughawiyya, ba bid'a shar'iyya. Domin in ka kalli nan, menene bid'a a cikin abin da Umar ya gani? Sallah bid'a ce? Qiyamu Ramadan bid'a ne? Sallah qiyamu Ramadan ƙarƙashin liman ɗaya bid'a ne? Sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun gani rana ta farko ya fito an yi, rana ta biyu ya fito an yi, a wata riwaya rana ta uku ya fito an yi, ta huɗu ne bai fito an yi ba. A wata riwayan kuma rana ta uku bai fito ba abin nan. To kaga dai ko rana ɗaya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito aka yi sallah ɗin nan, wannan sallar ƙarƙashin liman ta samu gurbi a addini ko bata samu ba? Ta samu. To daga babu wani abu da Umar ya kirkire shi, ya fito da shi, ya kawo shi, wanda babu shi ko baya da asali ko baya da tushe a cikin addinin musulunci. Sannan nan abu ne lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi. Me yasa aka bari? Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce dalilin da yasa na bari ban yi ba, inni khashitu an tufrada alaikum, na yi gudun kar a farlanta muku ne. Wannan ya ce kar ku sake yin shi. Sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutanen yau bayi abin mabiya musulmi bayani. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa shugaba wajibi ne a kansa duk abin da zai yi ya dinga yi wa mabiyansa bayanin me yasa yayi wannan abin. Kai ban su cikin rudani, kai ban su cikin kace nace, kowa ya ijtihadin sa, ko kowa ya ce ko saboda kaza ne ko saboda kaza ne. Yana da cikin haƙƙin su yayi musu bayani cewa ga dalilin da yasa akai kaza, akai kaza, akai kaza, ko sun tambaya ko ba su tambaya ba. Shi sa wasu da yawa sun tambaye cewa ya aka yi ba a rufe karatu satin da ya wuce ba. A sunnan makaranta ana rufe karatu kafin a shiga ashirul awail ko? To shine dalili, shine malamin mu Sheikh Dr. Qasim Ramadan shine mai kula da duk wani karatu da ake gabatarwa a wannan masallaci. Kuma mun ta jiransa a lokacin da muna jiransa ya zo ya ba da umarni a rufe karatu ko a ci gaba, shi kuma wani dalili ya sa bai zo ba. Ba mu da damun kuma mu rufe karatu sai mun sami izininsa. Kada shi ne Shi ne malam mai kula da duk wani, yaushe za a buɗe karatu, yaushe za a rufe, yaushe za a fara, yaushe za a, duk shi ne. Shi sa ya sa muka yi ta karatun tafsir, aka yi ta, aka ce har 28 ga watan Ramadan. Kowa ya rufe tafsiri, mu muna da muna ta yi, saboda mai kula da tafsir karatu a masallaci bai ce a rufe tafsir ba, ya ce a yi ta yi har 28. To shi sa wancan satin ba a rufe ba, ya ce a yi karatu wannan satin, in aka yi karatu sai a rufe gobe insha Allah. Amin. To kaga kenan wannan ni'matul bid'atu hadhihi, waɗanda suke istidlal da shi wajen su ce wannan abin, ko su kirkiro su ma wasu abubuwa su ce to ai gashi nan, sai ci farkon abin da zamu ce to ai kai ba Umar ba ne, ko wanda kake faɗa cewa ya ce ai shi kuma ba Umar ba ne. Shi kuma Umar yana da takardar shaida, yana da certificate daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alaikum bi sunnati. Saboda haka kai ba Umar ba ne. In bayan Umar ba, Uthman bin Affan ya shar'anta ko ya sunnanta yin kiran sallah na ranar Juma'a. Da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran sallah da yake. Lokacin Uthman bin Affan aka ya ce a ƙara kiran sallah. To kai kuma ba Uthman bin Affan ba. Shi sa malamai suka ce kaga su waɗannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su certificate, ya ce bi sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, shiryayyu ababan koyi da shiryansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatu min ba'di 30 sana, khilafa tabbatacciya tsarkakakkiya da za a yi bayana shekara 30 ne bayan sa. Shi sa sai ta kare shekara 30 ne ya cika da Ali bin Abi Talib. To da su sa malamai suka ce wannan ya ƙara tabbatar da cewa waɗannan guda huɗu su ne khulafa'ur rashidun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana, radiyallahu anhum wa arda. Ta Umar ya ce ni'mal bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan sunna din da aka raya ta, da mutane ba sa yi, gashi kuma yanzu an zo an dawo da ita, mutane wato ainihin suna yin wannan sallah din ga wanda da ba sa yin haka. Wallati yanamuna anha afdal, ya ce amma wanda suka je suka yi bacci suka tashi daga baya yafi wanda suka zo suna yi yanzu da wuri ɗin nan. Wannan tabbatacce ne a wajen malam cewa wanda yake da dama, wanda zai iya tashi daga baya da daddare, to ya fiye masa ibari ya kwanta daga baya ya tashi yayi, saboda wannan lokacin alfarma da daraja da falala da suke cikin wannan lokaci din na can dare. Amma wanda ba zai iya ba, yayi da farko, yayi wannan sallah din, ya bi sallah, yayi sallah, sai je kwanta, lokaci in yayi ya tashi ya sahur ɗinsa, sannan ya tafi masallaci. Min allati yaqumuna, ce wanda suka yi bacci suka tashi suka yi sallah daga baya yafi waɗanda suke yi yanzu. Yuridu akhiral layl, yana nufin cewa waɗanda suka zauna suka yi, suka bari suka ci can dare suka yi. Wa kana an-nasu yaqumuna awwalahu, a wannan lokacin kuwa mutane suna tashi ne a farkon dare. Hadha hadithun sahih wa akhrajahu Muhammad wa akhraja Muhammad hadhihi al-qissa an Abdullah ibn Yusuf an Malik. Qawluhu awza'u, ya ce awza' ay jama'atun mutafarriga, mutane gungu gungu, la wahida laha min lafziha, wannan lafazin bai da lafazi na mufrad dinsa daga lafazi. Yuqalu waza'tu shay'a bainahum, na waza'tu shay'a bainahum, na rarraba abu tsakaninsu, ay farraqtuhu wa qassamtu. Wa qawluhu ni'mal bid'atu hadhihi inma da'ahu bid'a, abin da yasa ya kira shi haka, la'anna nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yasunnaha, da annabi sallallahu alaihi bai ci gaba da yin ta ba. Wala kanat fi zamani Abi Bakar, a lokacin Abubakar kuma ba a yi, annabi sallallahu alaihi yayi ya tsaya bai ci gaba da yi ba. Abubakar Siddiq da ya zo bai ci gaba da yi ba. Wa asna alaiha bi qawlihi, amma ya nuna cewa wannan abace fa mai gurbi a addini, saboda ya ce ni'ma ma dalla, ba yadda zai hasha li Umar an yamdaha shay'an ikhtarahu fi din, bai yiwa Umar bin Khattab ya yabo wani abu ya ce ma dalla da wani abu wanda yake bai da tushe a addini. Liyadulla ala fadliha, dan ya nuna falalanta, wa li'alla yamna hadha al-laqab min fi'liha, dan kar wasu ma su ce ai wannan bid'a ne ba za mu yi ba. Wa yuqalu ni'ma kalimatun tajma'u al-mahasin kullaha, ni'ma kalma ce da take tattara duk wani abin yabo. Wa bi'sa kalimatun tajma'u al-masawi'a kullaha, yan ce kuma bi'sa da abu Wannan kuma kalma ce da ta tattare duk wani mugun abu a cikin, wato na siffanta wani abu an ce bi'sa, ya shiga cikin wannan. Wa qiyamu shahri Ramadan jama'atan sunna ghairu bid'a. Tsewar Ramadan ai jam'i, wannan sunna ne ba bid'a ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce: ikhtalafa ahlul ilmi fi qiyam shahri Ramadan. Malamai sun ƙari junan su ilimi, sun tattauna dangane da tsewar Ramadan, tsewar dare a Ramadan. Ruwiya dhalika an Muhammad bin Yusuf an Sa'ib bin Yazid annahu qala: amara Umar bin al-Khattab Ubay bin Ka'ab. Umar bin Khattab ya umarci Ubay bin Ka'ab wa Tamiman ad-Dari, da Tamim ad-Dari, an yaquma lin-nasi, cha su jagoranci mutane, bi 11 raka'a, da raka'a 11. Shi sa akwai zantuka na malamai kala-kala dangane da raka'o'i ko adadin raka'o'i na ƙiyamu Ramadan, amma za ce wanda ifi tushe da makama shine wannan raka'a 11, tare da cewa sauran ma ba abin watsi da su ba ne, sauran raka'o'i din, adadin raka'o'in, saboda an samu magabata. Faqala al-qari yaqra'u bil mi'atayn bil mi'ayn, sai ka samu cewa liman yana karanta aya 200, hatta kunna na'tamidu ala al-'ism, wani lokaci har sai mun dogara akan sanda saboda tsawon tsaiwa, min tulil qiyam, saboda dogon tsaiwa. Wa ma kunna nansarif fiya mai idar da sallan nan sai dab da alfijir. Wa qala Malik an Yazid bin Ruman: kana an-nasu yaqumuna fi zaman Umar. A lokacin Umar din akwai waɗanda suna tsayawa bi 23 raka, da raka 23 fi Ramadan, a Ramadan. Kaga biyu kenan, 11. Ga wasu su kuma a lokacin Umar din kuma suna yin raka'a 23. Wa ra'a ba'dhum an yusalliya 41 raka'a ma al-witr. Wasu kuma suna ganin in za a kiyamul Ramadan ɗin nan raka'a nawa zai? Raka'a 41. Imam Tirmidhi ya kawo wannan, ya kawo zantukan, kuma ya yi nuni ga wannan raka'a 41 din, saboda ya kawo maganganu da yawa waɗanda suke maganan raka'a 41. Daga ciki akwai cewa huwa qawlu ahli al-Madina, duk da ba shine qawlu Malik da aka fi sani ba. Faɗin Malik da aka fi sani raka'a 36 ne, amma abin da mutanen Madina suke yi kuma raka'a 41. Abdullahi dan Umar da kansa, kamar yadda Nafi' maulahu yake fada, ya ce Abdullahi dan Umar an tambaye shi, aka ce mutanen Madina an gansu suna raka 41 a tarawih. Yace wallahi ni ma haka na zo na tara ana yi a Madina. Duk da cewa babu, har yanzu ba a samu wani hadisi ko ingantacce ko da'ifi da yake nuna ko danganta wannan abin zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, na cewa ga wani hadisi wanda ya nuna ai raka 41. Amma Abdullahi dan Umar da kansa, kowa ya san shi da ƙarfin riko da sunna, ya ce ni ma haka na samu mutanen Madina suna yin tarawih raka'a 41. Wal amalu ala hadha indahum, kuma haka aikin yake a wajen su. Wa huwa ikhtiyar Ishaq bin Rahuya aw Rahawai. Wa amma aktharu ahli al-ilm, amma da yawa daga cikin malamai, fa ala 20 raka'a, sun tafi akan cewa ai raka'a 20. Kaga ga 11, ga 23, ga 40, 41, ga kuma 20. Yurwa zalika an Umar wa Ali wa ghairihima min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. 20 din kuma an rawaito shi daga Umar da Ali da wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qawlu ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri akan haka ya tabi, wa Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa ashab ar-ra'i, duk sun tabi akan cewa ayi raka'a 20. Qala ash-Shafi'i, Imam Shafi'i ce wa hakaza adraktu bi biladina bi Makkah. Ni ma da nan zo haka na samu mutanen Makka suna yin raka'a 20. Mutanen Madina 41, mutanen Makka raka'a 20. Walam yaqdi Ahmad fihim bi shay. Amma Imam Ahmad shi bai magana dangane da wannan. To kaga wannan mas'ala din kenan ba mas'ala ce da za a ta da jijiyar wuya a kanta ba. A ce sai an yi raka'a kaza ko sai an yi raka'a kaza.
Ko ba bai yiwuwa masallaci su tarawih kuma su zo su tahajjudi, saboda sun haura raka, sun yi raka'a nawa? Sun yi 11 a can, sun zo sun yi, ba abin da ya hana. Har yanzu ba su ƙure ba ma, ba su je amala alil madinati ba ma. Eh, so da haka ba laifi ba ne in masallacin za su yi tarawih, saboda akwai waɗanda su wannan lokacin za su iya yi. Shine lokacin in aka ce tahajjud ba za su iya fitowa ba, ko saboda yanayin rayuwarsu ko saboda ɗabi'an aikinsu. Kuma ba daidai ba ne a addinin musulunci ba ka tafi tahajjudi in ka san wannan tafiya tahajjudin naka zai tozartar da wani haƙƙi da yake kanka. Kan lokacin tahajjudi a je asibiti likitoci ba zo ba, ai jiya sun je tahajjudi. Malaman makaranta ɗalibai suna aji ba zo ba, ai jiya sun je tahajjudi. Ma'aikata ba su zo office ba, jiya sun je tahajjudi. Wannan ba daidai ba ne. In za ka iya zuwa tahajjud, wannan nafila ne a kanka, ba musabi ba ne. Ka je wajen aiki ka sauke haƙƙin da yake kanka, wannan wajibi ne a kanka. Kuma bai halatta ka tozartar da wajibi don yin nafila ba. To da in kaga yanzu waɗanda za su iya suke da irin waɗannan ayyuka ɗin, ko kantinka bai kamata ka je ka rufe shi ka bari kwastomomi suna zuwa a ce ai saboda tahajjudi, bai kamata ba. Bai kamata ba. Ya kamata in tarawih zaka iya wannan, an idar zuwa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 ka je ka kwanta. Kaga waɗanda su iya wannan. Wasu kuma suna da ƙarfin ma su yi tarawih su fito kuma ai tahajjudi da su a kwama. To wannan duk gaba dai kuma ba za su tozartar da wani haƙƙi ba, sai su je su yi. To wannan shine abin da za a fahimci addini da shi. Eh, me ne kake so ka ce? Eh. Wannan shi hadisin malamai suna kallon ko waɗanda suka taƙaita ɗin sun kalle shi akan cewa ka san idan wani nassi ya zo mutlaq, sai wani ya zo ya ƙayyade, wani ya zo a sake, sai wani ya zo ya togace, to ana ɗaukan abin da ya togace ɗin a ɗora akan wanda yake abin nan a buɗe. Amma abin da yake magana akwai bambanci da wannan maganan da wannan, domin yanzu wannan ba sallah ba ce ta buɗe, ƙiyamu Ramadan ne ake magana. Eh, kaga yana da bambanci da wancan ko? Eh, akwai wannan bayanin ma gaba gobe insha Allah za mu gani. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait wa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt tabarak.